Bayan shafe kwanaki ana fargabar cewa sojojin Isra'ila za su iya kutsawa zirin Gaza su mamaye zirin baki ɗayansa, yanzu dai wannan al'amari ya tabbata. Mu saurari wannan jawabi daga ministan tsaro na ƙasar Isra'ila, Yoav Gallant.
התחלנו בהתקפה מהאוויר, בהמשך הגענו גם מהקרקע, זה ייגמר הדבר. אנחנו שולטים בשטח כבר מהיום השני, אנחנו בהתקפה. וזה ילך ויתעצם.
Abin da yake cewa shine Isra'ila ta fara kai hari ne ta sama da jiragen yaƙi da kuma rokoki. A yanzu kuma za su fara kai hari ta ƙasa, sannan wannan yaƙi zai ci gaba da ƙazanta ne. Abin da kai hari ta ƙasa zuwa zirin Gaza yake nufi shine mayaƙan Hamas masu fafutukar kare Falasɗinawa za su yi gaba da gaba da sojojin Isra'ila a cikin zirin Gaza, abin da zai janyo gagarumar asarar rayuka, musamman ma ta fararen hula. Wannan al'amari ya sa shugaban ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa a zirin Gaza ya yi kira ga ƙasashen musulmai su shiga su taimaka wa mayaƙan Hamas.
This is the battle of not only the Palestinians or the Gazans, it is the battle of all the Arab and Muslim nations, simply for the reason that it is the battle for Palestine. It is a battle for Jerusalem. It is a battle for Al-Aqsa Mosque.
Abin da shugaban Hamas ke cewa a wannan bidiyo shine yanzu wannan yaƙi ba na Falasɗinawa ko kuma mutanen Gaza ba ne kawai, yaƙi ne da ya shafi hatta ƙasashen musulmai da kuma ƙasashen Larabawa, domin kuwa ana magana ne na birnin Kudus da kuma masallacin Kudus wanda musulmai da dama ke darjantawa. Ana wani mataki mai haɗarin gaske a wannan yaƙi, domin daga ƙasar Siriya ana kai wa Isra'ila hari, daga ƙasar Lebanon ƙungiyar Hezbollah tana kai wa Isra'ila hari, sannan wasu ƙananan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai a ƙasashen Iraki da kuma Yemen da Chechnya sun bayyana cewa za su kai hari kan ƙasar Isra'ila idan har ba ta dakata ba, domin kuwa suna tare da Falasɗinawa 100%. Tuni Amurka ta riga ta tura wani babban jirginta na yaƙi zuwa iyakar zirin Gaza, kuma ta bayyana cewa duk wata ƙungiya ko wata ƙasa da ta ce za ta taimaka wa mayaƙan Hamas ko kuma ta kai wa Isra'ila hari za ta ɗanɗana kuɗarta. Ma'ana, idan waɗannan ƙasashe suka ci gaba da kai wa Isra'ila hari, Amurka za ta mai musu da martani. Idan kuma Amurka ta mai musu da martani, ƙasar da ke mara musu baya, wato Iran, ita ma za ta shiga yaƙin. In haka ta faru, ba a san inda wannan al'amari zai tsaya ba. Yanzu haka dai an shiga kwana na 5 tun bayan fara wannan yaƙi, kuma zancen nan da nake da ku ƙasar Isra'ila na ci gaba da yin lugudan wuta a zirin Gaza, yayin da mayaƙan Hamas ke ci gaba da harba rokoki da makamai masu linzami zuwa cikin ƙasar Isra'ila. Kamar yadda kuke gani, waɗannan dukkansu kafafen talabijin ne na ƙasashen Larabawa waɗanda nake bibiya domin kawo muku irin wainar da ake toyawa a wannan yaƙi da ake yi. Don haka ku yi following da kuma sharing, sannan idan an samu wani ƙarin bayani zan dawo.